السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك أيتها المظلومة، السلام عليك أيتها الشهيدة، ورحمة الله وبركاته. Idan muna magana akan gidan Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, wato Baitu Zahra ko kuma Daru Zahra, muna magana ne akan gidan nan wanda babu gidan da ya kai shi matsayi da daraja a cikin addinin Musulunci. Kuma kamar yadda muka yi nuni a baya cewa ita wannan daraja ta wannan gida al'amari ne wanda yake ya shafi dukkan ɓangarorin gidan. Wato idan muka kalli janibin shi kansa gidan da kuma yadda ɗabi'ar gidan take da kuma irin matsayin wannan gida a wajen Allah da manzan Allah, sai muga cewa ta kowane janibi da shi ginin gidan da kuma inda gidan yake da kuma yadda familin wannan gida yake, za mu ga cewa wani al'amari ne wanda Allah kaɗai ya san irin sirrin da ya zuba a cikin wannan gida. Wannan gida na Fadimatu Zahra salamullahi alaiha gida ne wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam yake yin tahajjudi a cikinsa. Wannan gida na Sayyida Zahra salamullahi alaiha gida ne wanda babu wani gida da ya kai shi girma, da ya kai shi matsayi. At-Tabari, Ibn Jarir At-Tabari yana rawaitowa yana cewa Mughira ɗan Shu'ba yana yin bayani akan yadda su al'ummar Larabawa ta kasance kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake nuni da cewa fa'amma ma zakarta min su'il hali fama kana aswa halan minna. Larabawa in kana maganar yanayi mara kyau, to a wannan lokaci da ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya bayyana, babu mutanen da suka kai su lalacewa ta fuskar abin da ya shafi al'adarsu da abin da ya shafi ci gaba. Idan muka ce al'ada, ta yadda za mu ga cewa yaƙe-yaƙe da suka zamanto cewa su ne kaɗai tsakaninsu, kai waccan ƙabila ta afkawa waccan, idan ƙabila ba ta da ƙarfi shikenan ta zama loma ga ƙabilun da suka fi ta ƙarfi. A lokacin da suke binne 'ya'ya mata, a lokacin da Allah yake gaya mana wa kuntum ala shafa hufaratin minan nari fa anqadhakum minha, bautar gumaka suke yi, suna gabar wuta za su fada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo sai ya tsamo su daga cikin wannan duhu na jahilci. To yake cewa babu wasu mutane da suka cikin mummunan yanayi irin Larabawa a lokacin da manzon Allah ya bayyana. Yake cewa amma ju'una falam yakun yushbihul ju', ga fatara da talauci da ake fama da shi, yunwar mu ya ce amma yunwa da muke fama da ita ba ta yi kama da ma sauran yunwoyi ba. Kunna na akulul khanafis wal ju'lan wal aqarib wal hayyat fanara dhalika ta'amana. A lokacin nan sun kasance suna cin kunami, suna cin macizai, suna ganin ma wannan ma aka same shi abinci ne. Ta fuskar gidajen da ake zama kuma ya ce wa ammal manazilu fa inna ma hiya zaharul ardi. In kuma kana maganar gidaje ne, zai zama kawai kan ƙasa ne, muna zama a kan ƙasa.
Wala nalbisu illa ma ghazalna min awbaril ibili, ba ma sanya kaya sai abin da muka kaɗa shi, muka saƙa shi na daga gashin raƙuma, wa ash'aril ghanami, da kuma gashin tumakai. Me yake cewa? Yace kuma dinuna an yaqtula ba'duna ba'dha. Addinin su a wannan lokacin shine sashin su su kashe sashi, wannan ƙabila ta afka wa waccan ƙabila ta kashe ta. Haka fa gidajen nan na Larabawa suka kasance kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yaghiru ba'duna ala ba'din, sashin mu su farmaki sashi, su kai musu hari. Ga kuma yadda muka kasance ɗayanmu zai binne 'yarsa da ranta. La ilaha illallah. Karahiyatan an ta'akula min ta'amina, baya son ta taso ta zama nauyi, ta zama cewa shine zai ɗauta kalifinta. Yana jin tsoron kada, baya son ta zama masa nauyi, don kada ta zo ta ci abincin da suke ci. Fakanat haluna qabla al-yawmi ala ma zakartu laka. Yace wannan fa yanayin da muka kasance shine ha yadda muka kasance fa yadda na gaya maka ɗin nan. Fakanat haluna shine halin da muka kasance kafin wannan rana, kafin wannan bayyana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. فبعث الله إلينا رجلا معروفا نعرف نسبه ونعرف وجهه ومولده. Yace sai Allah ya aiko mana wani mutum ma'arufan, sananne a wajenmu, mutumin kirki ne. Na'rifu nasabahu, mun san nasabarsa, shi nasabarsa ba mummunan nasaba ba ce, ba irin waccan nasabar ce ta binne 'ya'ya mata ba, ba kuma irin waccan nasabar ce ta cin wato kunami da macizai ba, ba waccan nasabar ce ta kashe-kashe ta wannan su afka wannan ba. Wa na'rifu wajhahu, kuma mun san fuskarsa. Wa maulidahu, mun san inda aka haife shi. Fa arduhu khairu ardina, ƙasarsa ta fi alkhairi, ita ce mafificiyar ƙasarmu. Allahu akbar. Wato idan kana so, wannan magana tana da muhimmanci. Muhimmancinta shine nan idan muna magana a cewa kan cewa Baitu Zahara, gidan Sayyida Zahara salamullahi alaiha, to muna maganar akan wani gida ne wanda a daidai lokacin da aka kasance a irin wancan mummunan hali, ba a da gida, ba a da wato ainihin tufafin da za a sa mai kyau, ba a da ɗabi'a mai kyau, za a binne mace, mace ba a ɗauke ta komai ba, za a binne ta da ranta, wannan zai afka wannan ya kashe shi, wannan zai ƙwace dukiyar wannan. A irin wannan lokaci sai Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi kuma da gidansu, ɗabi'arsu da yadda suke rayuwa ya saba da waɗancan al'adu na Larabawa. Shine sai yake cewa fa'arduhu khairu ardina, ƙasarsu, turbarsu, inda suke shine mafi alkhairin ƙasa. Wa hasabuhu khairu ahsabina, girma na ainihin gidan, ɗaukaka ta gidansu ita ce mafi ɗaukaka a cikin gidaje. Ɗaukakar nasabarsu, danginsu, ɗaukakarsu shine mafi ɗaukaka. Wa baituhu a'zamu buyutina, gidansu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine mafi girman gidaje a Larabawa. Wa qabilatuhu, ƙabilar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khairu qabilatina, ita ce mafi alkhairin albilunmu, ita ce ƙabilar Banu Hashim. Wa huwa bi nafsihi, shi akan kansa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kana khairana, ya kasance mafificinmu, mafi alkhairinmu.
Fil halin lati kana fiha asdaqana wa ahlamana. A wannan yanayi da muka kasance mutane, wannan ya kashe wannan, wannan ya ƙwace wannan dukiya, a ci kunama, a ci maciji, a ci wato ainihin jemage, la ilaha illallah. Suka ce shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance mafi alkhairi. Me mafi alkhairi? Gidansu manzon Allah ba irin waccan ɗabi'ar ake ba, ba irin wancan yanayin ake ba. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance mafi gaskiyar mu kuma mafi haƙurin mu. Tabari ya rawaito wannan a cikin juzu'i a tarihu Tabari, juzu'i na 3, shafi na 18. Wannan idan da za mu tsaya akan wannan hadisin kawai, to ya ishe mu mu gane falala da fifiko na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda muka ce gidan Sayyida Zahara ai wani ɓangare ne a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Allah ya nuna mana cewa ya fi kuma sauran ɓangarorin girma da falala. Saboda haka a nan janibi ba kawai mutanen da suke ko kuma ginin ba, a nan wani janibi ne na maganar cewa a cikin wannan gida to akwai kuma wasu da aka keɓance su, su kuma sun fifici kowa a cikin wannan gida. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana a cewa al-misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakah yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunah زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. Allah ya ce fi buyutin adina Allahu an turfa'a. Wannan ayoyi su ne mana magana akan abu guda ɗaya. Ko da yake a cikin tafsiri na Alƙur'ani, kamar yadda yake a ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, shi Alƙur'ani yana ɗaukan fuskoki daban-daban. Wato ba laifi ba ne za mu ga idan nan ɓangaren wani lokacin aya ce guda ɗaya, amma saboda fuskokin da take ɗauke da su za ta iya nuna mana falala ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, sannan ta fitar mana da wani hukunci na fiqihu, sannan ta fitar mana da wata ƙa'ida ta aƙida, sannan ta fitar mana da wata ƙa'ida ta akhlaq, sannan ta fitar mana da wata ƙa'ida ta rayuwa, sannan ta fitar mana da wata ƙa'ida ta wanda yake so ya samu kusanci da Allah, sannan ta nuna mana matsayi da falala na wasu bayin Allah waɗanda suka ɗamfaru da waɗannan abubuwa. Wato Alƙur'ani a cikinsa a aya guda ɗaya duk irin waɗannan abubuwa ɗin ana iya fitar da su a cikin aya guda ɗaya. Kai, a cikin aya guda ɗayan nan za a iya fitar da wasu haƙa'iq, wasu abubuwa na tarihi. Wannan ne yake nuna mana daga cikin fuskokin ita wannan aya cewa fi buyutin, a cikin wasu gidaje, azina Allahu an turfa'a, Allah ya yi umarni, ya yi izini waɗannan gidajen an turfa'a, a ɗaukaka su. Daga cikin fassarorin da aka yi shine cewa wasu ruwayoyin ko kuma wasu fassarorin suka ce ai ana nufin almasajidu, ai masallatai. Masallatai Allah ya yi izinin a ɗaukaka su, a ambaci Allah a ciki, a tsarkake Allah a ciki, a yi ibada a ciki. Daga cikin kuma fuskokin wannan ita aya shine ai akwai wasu gidaje waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a ɗaukaka su.
Wanda za mu zo mu ga idan an ce a ɗaukaka waɗannan gidaje, me ake nufi? Me ake nufi da a ɗaukaka su? Za mu ga cewa da farko waɗannan waɗanne gidaje ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a ɗaukaka su? Mai wannan littafi na Arrauda a shafi na 122 yake gaya mana cewa daga Ibn Abbas. Ibn Abbas yake cewa kuntu, wato Abdullahi dan Abbas ya ce kuntu fi masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wa ali, na kasance ina cikin masallacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa qad qara al-qari, mai karatu ya karanta wannan aya ya zo fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu, zuwa ƙarshen aya, cewa a cikin wasu gidaje da Allah ya yi izinin a ɗaukaka su kuma a ambaci sunansa a cikinsu. Sai ke cewa faƙultu, Abdullahi ɗan Abbas yake cewa sai na ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, malbuyutu, waɗanne, me ake nufi da waɗannan gidajen, ko kuma waɗanne ne waɗannan gidaje? Ma hiya hadhihi buyut, waɗanne ne waɗannan gidaje da Allah ya umarni a ɗaukaka su? Faƙala, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce buyutul anbiya, ai su ne gidajen annabawa. Wa auma biyadihi, sai annabi ya nuni da hannunsa, ila manzili Fatima alaiha salam, zuwa gidan Fadima alaiha salam, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Wannan riwaya idan muka ɗauke ta bi ainil i'tibar, muka ga cewa a yanzu fa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cikin masallaci ne tare da sahabbai, ko kuma alal aƙalli akwai sahabi daga cikin sahabbansa Abdullahi ɗan Abbas. Manzan Allah aka karanta wannan ayar, manzan Allah ya ji, Abdullahi ɗan Abbas ya ji a cikin masallaci, kuma ya tambayi manzan Allah da aka ce fi buyutin ɗinnan me ake nufi a nan? Wannan da fassarar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya gaya Abdullahi ɗan Abbas ai ana nufin gidajen da Allah ya yi izini ya ce a ɗaukaka su, a ɗaukaka su su ne gidajen annaba. Ya ce to kuma gidan Fadima yana daga cikin waɗannan gidajen. Kaga nan ya ƙara keɓance mana gidajen da wato ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun da cikin masallaci ne, sai ya keɓance gidan Fadima, ya ce to wannan gida na Fadima, ya nuna shi don ma kada a ga wani abu, don ma kada a yi wata fassara daban, sai ya nuna ya ce to wannan gida na Fadima yana daga ciki. Wannan ɗaya kenan daga cikin hadisai da suke magana akan wannan haƙiƙa ta cewa gidan manzon Allah, gidan Fadima da ke cikin manzon Allah, wani ɓangare ne daga gidan manzon Allah wanda ya fi sauran gidajen, ya fi ko'ina a cikin wannan gidan, kuma manzon Allah shine ya nuna haka. A cikin wannan littafi Kanzul Fawa'idi wa Ta'awilu al-Ayati Tahira, Kanzul Fawa'idi wa Ta'awilul Ayati Zahira na Muhammad ibn al-Abbas, yake cewa bayan ya rawaito sanadinsa daga Isa ibn Dawud قال حدثنا الإمام موسى بن جعفر عن أبيه في قول الله عز وجل. Yace Musa ɗan Ja'far, Imam Musa al-Kazim kenan, ya zantar da mu. Shi ma Imam Musa al-Kazim riwayan nan ya karɓo ta daga babansa al-Imam Ja'far as-Sadiq. A cikin faɗin Allah ta'ala fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil wuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa an salah. A cikin maganar wannan aya, qala, kun ga can Abdullahi dan Abbas ne ya rawaito daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Maganar Imamu Kazim anan maganar waye? Maganar babansa ce Imamu Sadiq. Imamu Sadiq maganar babansa ce Imamu Baqir. Imamu Baqir maganar waye? Maganar babansa ce Imamu Ali Zainul Abidin. Imam Ali As-Sajjad Zainul Abidin maganar babansa ce Imamu Hussein. Maganar Imamu Hassan ce, maganar Imam Ali ibn Abi Talib ce, maganar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Anan ma Imam Kazim alaihi salatu wassalam yake cewa babansa ya ce, babansa Imamu Bakir ya ce, ma'anar wannan aya da Allah ya ce fi buyutin adhina Allahu an turfa'a, a cikin gida wasu gidaje da Allah ya yi izini, ma'ana ya yi umarni a ɗaukaka su, ya ce qala buyutu ali Muhammadin sallallahu alaihi wa ali, ai su ne gidajen alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. بيت علي وفاطمة والحسن والحسين وحمزة وجعفر عليهم السلام. Yace ai su ne gidan fa Ali da Fadima da Hassan da Hussein da Ja'far, amincin Allah ya tabbata a gare su. Wannan hadisi ya zo a cikin wannan littafi na Jami'u Kanzil Fawaid, shafi na 185 da shafi na 186, a cikin fassarar wannan aya ta Suratul Nur, wacce take kenan aya ce ta 36 zuwa 38. Ko a nan muka tsaya, za mu ga cewa a koyarwa ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da kuma sauran littattafai na 'yan uwanmu Ahlus Sunna waɗanda suka kalli gidan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da irin muƙaminsa daga Allah da manzansa, sun bayyana wannan haƙiƙa. Wannan shine abin da za mu ci gaba da tattaunawa a kansa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.